Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani Balarabe ɗan ƙasar Saudiya wanda yake da sana'ar gidajen cin abinci a ƙasar Moscow ya ba da kisar, ya ce wata rana ya kawo motar kayan abincinsa ya ajiye a ƙofar restaurant ɗinsa a garin Moscow, sai ya ga wata tsohuwa ta zo da ɗan kwandonta tana ɗiban abubuwa. Ta gama haɗa abubuwa, da ya fito sai ta ce masa, "Ɗana, wannan abin nawa ne?" Da ya kalle ta ya tausaya mata, sai ya ce, "Baba, mu je in kai ki gida sannan in gaya miki nawa ne kuɗin." Ya riƙe mata kwandon suka je gida. Sai ta ce, "Nawa ne?" Sai ya ce, "Na bar miki kyauta, ba kayan sayarwa ba ne, wannan restaurant ɗin nawa ne." Ta yi ta mamaki, ta ce, "Ɗana, a shekara 85 da na yi a duniya ba wanda ya taɓa min wannan kirkin." Wata rana bayan kwana 2 sai ta kira shi ta ce, "Ka zo gidana, ina son ganin ka." Da ya zo sai ta tadda, sai ya zo ya tarar da gata a zaune ga lauya. Sai ta ce, "Lauya, ka rubuta bayan na mutu wannan gidan nawa na bawa wannan bawan Allah sakamakon alherin da ya yi min." Ya ce, "Baba, ki haƙuri, ba na buƙatar gida, ina da arziki, ina da abin hannu, ki ba yan wanki." Ta ce ba ta da kowa, ba ta da magaji. Allahu akbar. Ta ce, "To kai me yasa kai min wannan alherin?" Sai ce, "Addinin mu ne ya koya mana haka." Sai ta ce, "To in dai addinin ku ne ya koya muku haka, to na shiga wannan addinin." Allahu akbar. Ya laƙana mata kalmar shahada. Ku duba fa, alheri ɗaya ya yi mata na kayan abinci ya ɗauka ya kai mata, kuma ya ce ta bar kuɗin. Wannan kaɗai ya sa ta ji daɗi har ta yi sha'awar addinin da ya sa shi yake yin wannan. Wata rana sai ya yi wa embassy na ƙasar Saudiya da yake ƙasar Rasha magana cewa ga wata baiwar Allah ta musulunta, tana so kuma ta je aikin haji. Sai aka ce to an ɗau nauyinta da kuma wanda zai raka ta. Shi wannan mutumin ya raka ta, suka zo suka ta yi aikin haji, aka koma ta yi ibada. Ya ce tun da ta kafa kanta a Ka'aba tana yi masa addu'a, tana, "Allah ka saka wannan bawan da alheri, Allah na gode maka da ka shirya da ni." Ta yi masa addu'a. Ya ce wallahi sai da ya hawaye. Da suka dawo Moscow ya kai ta gida, ba jimawa Allah ya ɗauranta ta rasu. Allahu akbar. Idan Allah ya so mutum da alheri, to za ka ga ƙarshen rayuwarsa sai ya yi kyau. Shekara 85 ta yi ba ta san Allah ba, tana yin saɓanta, tana yin abin da ta ga dama, amma a ƙarshen rayuwarta Allah ya shirye ta sakamakon kyautatawar da wani bawan Allah guda ɗaya ya yi mata. Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.